Ma ba zai mutu ba. Shekara 2 akwai wani hoto ɗazu na fito da shi, zan sa a Facebook, sai ban sa ba, lokaci ya ƙure. An gayyace shi, ko kuma in ce ya je sauraron tafsiri na Sheikh Sani Khalifa. Ina tsammanin gab da masallacin Juma'a na fada ya faɗi. Ana tafsirin ya je, an kawo kujera, royal kujera da tambari a bayan shi, an yi Z, ma'ana Zazzau Emirate Council. In ya zo zai zauna kusa da Malam Sani, ga mai jan baki, ga shi Sheikh Malam Sani Khalifa, ga kujerar shi. Wallahi al'azim, sarkin Zazzau na zuwa ƙasa ya zauna. Ga kujerar, amma da ya zo sai ya zauna a ƙasa, ya jingina da kujerar kawai. Har na mai magana, yana kuma ji na, na san kuma zai ji in ma bai ji ni yanzu ba. Wata rana mai magana na ce, "Ran sarki dai, ai na ga in ma an zauna a kujeran ba." Ya ce, "A ba komai." Ya ce, "Amma girmama karatu gaskiya ne." Ya ce na shigo masallacin daidai sanda ya shigo ana karanta a Alkur'ani, shi matsayin shi na malami yana fasarawa, ni da na zo in ƙari in hau kan kujera. Anya algatu alan, kana ganin ne daidai? Na ce mai almajirin sarki da ya ce to shi sanya na zauna ƙasa. Wannan abin da ya yi, wallahi sai ya ja ma iyalan shi albarka shekara 1000 in duniya ba tashi ba. To mutum ya zama mai tawali'u. Lokacin da shi Ibrahim
Yau sai ga ulul azmi nan mai shari'a mai attaura, amma na cewa halatta bi uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushida. Yanzu dan Allah ko da ka dan mun afuwa an dan bi ka mana, ka sanar da ni daga cikin wani ilimin da Allah ya sanar da kai na samun shari'a. Yace rushidan ba hadiyan ba, dan a nuna maka wani abu ne da ake samu sa a gurin mazaje. Qala innaka lan tastati'a ma'i sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bi kubra. Qala satajiduni insha Allah sabiran wa la a'si laka amra. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhdisu laka minhu dhikra. Yace ba za ka iya ɗaukan wannan ilimin ba. Wa kaifa tasbiru ama ala ma lam tuhid bihi kubra? Yaya zuciyanka da ta iya haƙuri akan abin da zuciyanka, wato iliminka bai kai gurin ba? Sai Annabi Musa ce qala satajiduni insha Allah sabiran, na maka alkawari wallahi duk abin da kai ba zan yi magana ba, da ka same ni mai haƙuri, wala a asilaka amra, wallahi ba zan saba al'amarinka ba. Yau ga annabi yana cewa ba zai saba al'amarin waliyi ba saboda neman albarka da neman wani madadi. Sai kuma ga waliyi yana ginda masa sharadi. Qala fa in ittabatani, to na ji na yadda eh da ka bi ni, da mu je a baka wannan ilimin, amma sharadin shine fala tasalanni an shay'in ko fala tasalni an shay'in, duk abin da kaga na yi ka ja bakin ka kai shiru, ko da ya saba da ilimin ka da ke cikin attaura, kar ka sa baki a ciki, hatta uhdisa laka minhu zikra, har sai da kaina in na ga na gama jarraba ka, kaci jarrabawa, sai yanzu in faɗa maka sirrin ma'arifin abin da na yi. Shikenan fantalaka hatta idza rakiba fi safinati taraqaha. To daga nan kuma an fara tafiya makaranta kenan. Eh, an shiga aka tsara kwale-kwale, ana hawa kwale-kwale, Kidir ya ɗauki wani gatari, ya samu wani allo daga cikin allon kwale-kwalen nan ya faskara shi, sai ruwa yana shigowa kwale-kwale. Annabi Musa hankalin sai tashi. Qala akarakta halitu burika ahlaha, ya da ka fasa kwale-kwalen nan, so kake ka hallaka mu? Qala alam aqul innaka lan tastati ama isabra, ban faɗa maka ba dama ba da ka iya haƙuri ba? Qala la tu'akizni bima nasitu, kai haƙuri dan Allah, kar ka kama ni mantawa na yi, wala turqni min amri usra. Kaga an yi ɗaya bai ci ba. Fandalaka hatta iza laqiya gulaman faqatalahu. Qala qatalta nafsan zakiyatan, ko kuma qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin laqad jita shay'an nukura. Suna gaba suna tafiya, sai Annabi Musa ya ga Kidir ya ɗauki mashi ya soke wani yaro. Shi kuma ya karanta a cikin attaura in an kashe rai a kashe rai, rai da rai. Yau kuma gashi, yau kuma malamin san da aka je ya zo ya yi karatu a gurinsa kuma ya ga ya ɗauki abu ya kashe rai. Qala aqatalta nafsan zakiyatan, yanzu ya zaka kashe rai mai tsarki bi ghairi nafsin, ba tare da rai ba? Kai, yau ka zo da wani abun mamaki. Sai su ce masa qala alam aqul laka innaka lam tastati ama isabra, ban faɗa maka ba daman ba da ka yi haƙuri ba? Yace sai a lokacin Annabi Musa ya ce to ba zan ƙara tambayan ka ba, in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, daga yanzu in na ƙara tambayan ka shikenan kowa ya kama gabansa, tafiyar mu tawatsi. Kad balagta milli milladunni uzra, duk uzurin da ya kamata ka mun wallahi ka mun. In an yi karo na uku shikenan. Shikenan fantalaka hatta iza ataya ahla qaryatin istat'ama alaha fa abaw an yudayyifuma fa wajada fiha jidaran yuridu an. Shine lokacin da Annabi Musa alaihi salam Allah tabaraka wa ta'ala ya masa wata jarrabawa. Allah tambaye shi, shin ya Musa, wane ne ya fi ilimi? Shin kana ganin akwai wani wanda ya fi ka ilimi? Annabi Musa ya ce a'a. Annabi Musa yana ganin cewa ya fi kowa ilimi a wannan zamanin. Sai Allah masa wani jarrabawa. Sai Allah ya tura shi gurin Khidir alaihi salam.
Wanda shi Kidir ɗin nan ba annabi ba ne, ba mursali ba ne, amma kuma yau sai ga halaran Allah ta umarci annabi mursali kalimullahi ya tashi ya tafi gurin wani wanda yake shi waliyi ne, kuma ya je nemi ilimi. Kuma sa'an nan aka ɗaura masa mashakka da mata'ib gurin neman wannan ilimin. Wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma'al bahrain aw amdiya huquba. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakaza sabilahu fil bahri saraba. Falamma jawaza qala li fatahu atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Qala ara'aita idha wayna ila as-sakrati fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu illa shaytan an askura wattakaza sabilahu fil bahri ajaba. Allah ya ce masa ka tashi ka je gurin wannan waliyin, ka je ka nemi ilimi a gurinsa. Shine Annabi Musa ya samu hadiminsa, shine Yunus bin Matta. La abrahu hatta abluga majma'al bahraini. Allah ya ce min na je majma'ul bahraini nan akwai wani malami in je in ɗauki ilimi a gurinsa. Saboda haka ni yanzu na kulla azaman tafiya, ka tashi mu tafi. Ba dan taba tsayawa ba hatta abluga majma'al bahraini, har sai na zo gurin wannan mahadan kogin nan guda biyu. In kuma ban sami ba wallahi hatta amdiya ko hukuba au amdiya hukuba, ya ce dan ci gaba da tafiya tsawon zamani. To suna cikin tafiya, daga cikin alaman yadda za su gane wannan gurin shine kifinsu ya faɗi. Ya tambaye shi ina abincinsu, ya ce ya manta. Aka zo aka samu a wannan gurin da suka bar wannan kifin nan, to nan ne ainihin mau'idin da Allah ya kurya, wato ya kulla masa na haɗuwa da Khidir alaihi salam. Shine Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Sai suka samu wani bawa daga cikin bayinmu, abdun min ibadina, wani bawa daga cikin bayinmu. Sa'annan wannan bawan atainahu rahmatan min indina, min indina ba min indi wani ba, mun ba shi rahama daga gurinmu. Kaga Allah na nuna maka a nan wannan abin da yake bayarwa din babu wasiɗan wani a cikin, mubasharatan ne. Sa'annan kuma wa allamnahu, mun sanar da shi, wannan hudin ya udu ilal Kidir kenan. Mun sanar da shi, me muka sanar da shi? Min ladunna, ilimin nan daga gurinmu ne muka sanar da shi, ilman, wani irin nau'in ilimi. Kaga sai Allah kawo maka shi na kira. To shikenan, kaga Annabi Musa ya zo gaban malaminsa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Nana Aisha, ya ce ban taɓa ganin masu raunin addini da raunin hankali wanda yake tafiyar da kwakwalwar ɗan adam irin ku ba. Sai Ummul mu'minina Nana Aisha take cewa ya Rasulullahi, wa ma nuqsanu aqlina wa ma nuqsanu dinina? Annabi, me ya kawo mana tawayan addini, kuma sa'an nan me ya kawo mana tawayan hankali? Sai Annabi ya ce alaisatil mar'atu iza hadat lam tusalli wa lam tasuma? Shin mace in tana al'ada ai ba ta sallah, ai ba ta azumi? Yace to fa zalika nuqsanu dinukunna, wannan shi ya kawo muku tawayan addini. Alaysa shahadatu rajul bi manzilati shahadati imra'ataini? Shin shaidan namiji ba na matsayin shaidan mata guda biyu ba ne? Tace wannan haka ne. Ce to fa haza nuqsanu aqlikunna, wannan shine tawayan hankalinku. To shine a tsari, fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani. In ba a samu mazaje guda biyu ba gurin wannan shaidan nan, to fa rajulun, a samu namiji guda ɗaya, sa'an nan wa imra'atani, a samu mata guda biyu da su tsaya wato a gurbin yin wannan shaidan namiji ɗayan. To kaga wannan na daga cikin abin da fassara maka ma'anan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki amanan su ya damƙa a hannun mazaje, ya zama na namiji shine zai ɗauki mas'uliyar mace saboda wannan rauni da suke da shi ɗin nan. Kuma sa'an nan wannan raunin da yake tattar da mata ɗin ya samo asali ne daga ainihin fitran da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce su, tunda Ummul bashari sayyidatuna
Ni ba na zuwa bara gurin kowa.
Saka da alkhairi.
Wallahi ba na zuwa bara gurin kowa. Kuma wannan maganar da nake yi a social media nake yi, na san da a yanke kuma za a yada. Duk wanda nake zuwa bara gurinsa, ofis ɗinsa ko gidansa, dan Allah ya hana ni. Ina bara, ina bara. Wannan wato zan faɗe shi shukuran wala fakhra, shukuran lillahi wala fakhra, godiya ne ba alfahari nake yi ba. Ba na zuwa gurin kowa. Duk abin da kuka ga ina yi ko muna yi wa mutane, ba takarda muka rubuta muka je muka nemi wani abu a ofis ɗin wani ba, ba gidan gwamnati muka tashi muka je ba. Ni idan an gayyace ni taro da yawa ma a gidan gwamnati ba na zuwa. Khalifa ma shaida na ne wallahi.
Ba na zuwa. Wallahi har Abuja idan an gayyace ni taro, sai a gayyace ni taro 10, wallahi ban je ba. Saboda haka wannan ba ina faɗansa ba ne, ba ina faɗansa ba ne a babun cika baki. A'a, ina faɗansa ne a matsayin godiya ma Allah. Ni idan na yi kwaɗayi ma abun bare karɓe ni ba, in na zamo mai bin mutane ma abun bare karɓe ni ba. Kuma ni in ban gode ma Allah ba ma, na tashi ina ƙoƙarin abu dan na yi wani abu, ai na yi asara. Saboda wallahi ni duk abin da ake tashi a yi sa'ayi, a uzu billahi min ana, ba ina faɗa ba ne dan na ce ni wani ne, ni ba kowa ba ne, amma ina faɗa ne a babun godiya ma Allah. Duk abin da ake zuwa a nema, wallahi in aka je aka nemi ɗaya, ni ban je na nema ba, Allah Ubangiji yakan bani biyar, 10. To dan me zan je wajen wani? Bana zuwa gurin kowa, bana neman komai a gurin kowa, ina nema a gurin Allah Ta'ala. Kuma akwai waɗanda suna son mu, suna mana alfarma, amma ba roƙonsu muke yi ba, kuma su ma sun san ba roƙonsu muke yi ba. To muna roƙon Allah Ubangiji ya bar mu a haka.
Amin, saboda
Duk ayyukan da muke yi muna yin sa ne cikin falalan da Allah Ubangiji ya mana, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ga makaranta muna da shi, Al-Irfan. Ba mu nemi komai a gurin kowa ba muka gina makarantar nan, kuma babu ko sisin kowa muka gina makarantar nan. Kuma muna faɗa ne alal hawa, kowa yana ji. Kuma insha Allahu idan muna raye wata shekara ma za mu Saboda haka wannan ɗabi'un guda biyu na faɗa mana a kula da su. A gashi ma lokaci ya tafi,